Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu za ku cewa Kashim Shettima ya nemi afuwar al'umman musulmai bisa kalaman shi da suka tunzura su kan zaɓen jagorancin majalisu. A gefe guda kuwa, Abdulaziz Yari ya ce taron dangi aka yi mishi ya faɗi zaɓe a majalisa. Har wai za ku cewa babbar kotun jihar Kaduna ta yi barazanar kama shugabannin hukumar makarantar horar da sojojin Najeriya. Idan muka je ƙetare kuwa, shugabannin Afirka sun ce za su sasanta rikicin Rasha da Ukraine. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni, inda za ku cewa Chelsea ta ƙi karɓar ta United kan Mason Mount. To, kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni, Hadiza Ahmad Hassan. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya nemi afuwar al'umman musulmi bisa waɗansu kalamai da ya yi akan zaɓen shugabannin majalisar dokokin Najeriya. Shettima ya ce jama'a ba su fahimci maganar tashi a sigarta ba, kuma ba shi da wata manufa na ɓata sunan addinin musulunci. A yayin wata tattauna da BBC, Sanata Kashim ya ce ya yi waɗannan maganganu ne saboda maslahan Najeriya, ganin cewa suna da wasu bayanai na sirri da bai dace ya fito ya faɗi ba. Ya ce ganin yadda lamura ke tafiya a Najeriya a wannan lokaci, ya zama wajibi shugabanni su fito su ja hankali domin wanzuwar zaman lafiya a ƙasar baki ɗaya. A kwanakin baya ne dai lafazin Shettima ya haifar da zazzafan muhawara, musamman a shafukan sada zumunta, inda aka rinka sukar mataimakin shugaban ƙasa a bisa zargin kambama Kiristocin kudanci a bisa musulman arewacin Najeriya. To sai dai awanni bayan fitan kalaman nashi, Kashim Shettima ya ce shi musulmi ne na hakika, domin zuri'a su sun shafa tsawon dubunnan shekaru kan tafarkin addinin Islama, inda ya kara da roƙon yafiyar duk wanda bai ji daɗin kalaman nasa ba. Tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata a majalisar dattijai, Sanata Abdulaziz Yari, ya yi iƙirarin cewa taron dangi aka yi masa aka kayar da shi a takarar da ya yi ta neman shugabancin majalisar dattijai ta 10. Sanata Abdulaziz Yari ya shaida wa BBC cewa zaɓen ya zo masa da mamaki, saboda har zuwa lokacin da aka kai ga zaɓen yana da ƙwarin gwiwar samun nasara. To sai dai duk da haka, a cewar shi, ya amince da shan kayan da ya yi. Sanatan ya kuma ce da ya san ba zai ci zaɓen ba tun farko, to da bai tsaya takarar neman shugabancin majalisar dattijan ba. Ya yi iƙirarin cewa a ranar da suka fara ɗaukar sakamakon na mutanen da ke mara masa baya sun samu adadin da zai sa su iya samun rinjayen zaɓen. To sai dai ya yi zargin cewa taron dangin da aka yi masa ne ya sa ya sha kayi. Duk da ƙorafe-ƙorafen da sanatan ya yi, ya ce dangantakar da ke tsakaninsa da shugaba Bola Tinubu bata sauya ba saboda ya rungumi ƙaddara. Tun da farko dai shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da jam'iyyar APC sun yi ittifakin goya wa Sanata Godswill Akpabio baya a zaɓen shugabancin majalisar dattijan. Tsohon ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami ya karyata rahotannin da ke cewa ya tsere kan zargin cin hanci da rashawa. Biyo bayan dakatarwar shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC, Abdulrashid Bawa, da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi a ranar Larabar da ta gabata, an sami rahotannin da ke cewa Malami ya fice daga ƙasar ne da nufin kaucewa binciken shi. Wata majiya a hukumar EFCC ta bayyana cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na da sha'awar jin ta bakin Malami akan hasarar sama da dala Amurka biliyan 2.4 na kuɗaɗen shiga daga sayar da ganga miliyan 48 na ɗanyen mai da aka yi a bisa ka'idar ba a shekarar 2015, wacce ta hada da duk wani ɗanyen mai da ake fitarwa zuwa ƙasashen waje da tallace-tallace ta Najeriya daga shekarar 2014 har zuwa yanzu. Majiyar ta kara da cewa akwai sauran batutuwa da tsohon babban lauyan hukumar zai amsa idan a ƙarshe ya amsa gayyatar.
Sai dai a wata hira ta musamman da aka yi da shi a jiya Alhamis, Malami ya ce ba a gayyace shi daga hukumar EFCC ko wata hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ba. Yana mai cewa yana nan a Najeriya kuma zai halarci ɗaurin auren da za a yi da ƙarfe 2:30 na yau a masallacin Sheikh Isyaku Rabiu da ke garin Kano. Watanni 6 bayan zargin ta da hallaka gwamman makiyaya, rundunar sojin saman Najeriya ta ba da bahasi cewa 'yan ta'adda ta hallaka a wannan farmaki. A lokacin da yake ƙarin haske akan al'amarin, daraktan sadarwa na hedkwatar rundunar sojojin saman Najeriya, Air Commodore Ayodele Famuyiwa, ya ce kafin harin da rundunar ta kai ranar 1 ga watan Janairun wannan shekara, sun sami sahihin bayanai daga ɓangarori daban-daban da ke nuna 'yan ta'adda ke shirin kai farmaki a yankin. Ya ce lokacin da suka kai farmakin, yankin na fama da aika-aikar 'yan ta'adda, kuma akwai wata makarantar sakandare a wajen da bayanan sirri suka nuna cewa 'yan ta'addan sun tsara yadda za su sace ɗalibanta. Air Commodore Famuyiwa ya ce saboda hakan, tun lokacin da aka sami bayanan, an yi ta aikin bin diddigi don gano abin da ke faruwa, inda aka ga 'yan ta'adda sun tattaru a gindin wata bishiya da yamma, can kuma aka ga wata mota ta kawo musu makamai. Abin kenan da ya sa aka kai farmakin. Tun dai lokacin da suka kai harin kawo yanzu, in ji daraktan, ba sake samun harin ta'addanci a yankin ba, abin da ke nuna kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To a jihar Kaduna kuwa, babbar kotun jihar ta yi barazanar bada umarnin kamo shugabannin hukumar makarantar horar da sojin Najeriya da ke Jaji, matuƙar sun ci gaba da taka umarnin kotun na barin al'ummomin yankin su je gonakinsu. Babbar kotun jihar Kaduna da ke sauraron karar da al'ummar wasu garuruwa 12 na ƙaramar hukumar Igabi suka shigar, suna zargin rundunar sojin da ke Jaji da hana su zuwa gonakinsu. Ta ce ta ƙara ba da umarnin barin manoman yankin su dangana da gonakinsu, idan kuma ba haka ba, to za su gamu da fushin kotu. A hirar shi da Muryar Amurka, ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare al'ummomin da suka shigar da wannan ƙara, Barista Ibrahim Harun Hamisu, ya ce alƙaliyar kotun ta yi alƙawarin cewa idan har jami'an sojojin da ke Jaji ba su baiwa manoman da suka shigar da wannan ƙara damar zuwa gonakinsu ba, to za ta ba da umarnin kamo su. Sai dai lauyan rundunar sojin da ke Jaji, Barista Ali Ibrahim Umaci, ya ce bai da masaniya cewa sojojin Jajin sun hana masu ƙarar zuwa gonakinsu. Ya ce bai tabbatar da wannan batu daga waɗanda yake karewa ba. Amma daga bayanan da yake samu, manyan jami'an sojin da ke Jaji ba su takura wa ko hana kowa zuwa gona ba. Sai dai koma manema zai koma ga rundunar sojin. Nana ta musu shawarar cewa su kiyaye hukuncin kotun ta hanyar barin al'ummomin zuwa gonakinsu. Yanzu dai babbar kotun da ke jihar Kaduna ta ɗage zamanta zuwa ranar 10 ga watan gobe, kuma manoman na sa ran ganin sun sami damar zuwa gonakinsu kafin zaman kotun na gaba, kamar yadda kotun ta bada umarni. To a labaran ƙetare kuwa, shugabannin ƙasashen Afirka sun amince su yi balaguro zuwa Rasha da Ukraine a cikin wannan wata na Yuni da zumar sasanta rikici tsakanin ƙasashen biyu da suka shafe sama da shekara guda suna yaƙi da juna. A watan da ya gabata ne dai shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya bayyana cewa shugabannin Rasha da Ukraine, wato Vladimir Putin da kuma Volodymyr Zelensky, sun amince su karɓi bakuncin taron tattaunawar, wato taron tattaunawar zaman lafiya da zai samu halartar shugabannin ƙasashen Afirka guda shida. Wata sanarwa da ofishin Ramaphosa ya fitar ta ce shugabannin na Afirka sun yi wata ganawa ta yanar gizo a ranar Litinin da ta gabata tare da fayyace matsayarsu ta gabatar da tayin dakatar da musayar wuta ga Rasha da Ukraine da kuma samar da zaman lafiya mai ɗorewa a tsakanin ƙasashen biyu. A yayin wani taron manema labarai, Shugaba Ramaphosa ya ce dole ne shugabannin na Rasha da Ukraine su yi musu cikakken bayani game da mahangarsu ta yaƙar juna da kuma sharuɗan da suke so su zayyana kafin samun jituwa a tsakaninsu. Ramaphosa ya ƙara da cewa za su gabatar da tasu mahangar a matsayinsu na shugabannin Afirka a yayin zaman sasanta Rasha da Ukraine ɗin, inda kuma ya jaddada muhimmancin sauraron ƙorafin ƙasashen guda biyu.
To a labarin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi watsi da tayin fan miliyan 40 da Manchester United ta yi kan ɗan wasanta Mason Mount. Erik ten Hag dai na fatan kawo Mount mai shekaru 24 Old Trafford don cike masa giɓin da yake da shi a ɓangaren 'yan wasan gaba masu zira ƙwallo. Sai dai matashin ɗan wasan na Ingila na da sauran shekara guda a kwantiragin da ke tsakanin shi da Chelsea, wanda ya sa ƙungiyar ta ke neman fam miliyan 70 gabanin rabuwa da shi. Farashin da United ke ganin ya yi matuƙar tsada kan ɗan wasan. Wannan mataki na United game da farashin Mount shi ke fayyace cewa abu ne mai wuya ƙungiyar ta iya sayen Harry Kane na Tottenham da aka sanya wa farashin fam miliyan 100. Duk da yadda ake jita-jitar ta fara tattaunawa da ɗan wasan, Mount ya shafe tsawon lokaci a matsayin ɗan aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Derby County da Arnhem gabanin fara doka wa Chelsea wasa a shekarar 2019. A cikin kakar wasa ta uku da ya haska, ya taimaka wa ƙungiyar lashe kofin zakarun Turai. Ko da yake dai ya gamu da matsala a wannan kaka sakamakon doguwar jinya. To kuma wannan rahoto na wasanni ne ya kawo mu ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Daga at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Harun Umar da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way.
It concerns me, it concerns you. E dey kill love, e dey kill dreams. E dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.